Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar al'ummar unguwar Rimin Kebe bayan Fako sun yi kukan kura kan wani mada wanda a ƙarshe bayan sun masa rangwangon da itatuwa aka ƙwace shi da ƙyar zuwa ga 'yan sanda. Sai dai sun bayyana cewa babban abin damuwar shine ba fi mako 2 ba da wannan ƙaura ya saru wata tsohuwa aka kuma kai shi kotu, sai gashi ya dawo jama'a ya ɗora daga inda ya tsaya. Su kuwa iyayen wani matashi da suka zargi jami'an rundunar 'yan sanda shiya ta ɗaya da ke nan Kano da hallaka musu ɗa ta hanyar yi masa rangwangon da sanduna, sun bayyana cewa za su bi jinin ɗansu har gaban kuliyaman ta sabo, domin kuwa ba su ga laifin da ɗan nasu ya aikata da ya cancanci a yi masa irin wannan wulaƙanci ba. Za ku ji yadda wani ango ya turje bayan ya saki matarsa da cewa wai ai magauta ne daga 'yan uwan amaryar tasa suka tilasta mata yi mata saki ɗaya, amma fa ta yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi ta dawo ɗakinta domin a ci gaba da soyayya. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga kotu, kotun ma ta shari'ar musulunci wadda ke zamanta unguwar Kawo, amma fa can a jihar Kaduna, yadda wani ango ya yi kukan cewar duk da kotu ta ba shi damar komawa wajen matarsa domin dai ya yi biko, amma dai ya yi zargin cewa 'yan uwanta ne suka yi kutun-kutun wajen hana ta dawowa ɗakinta. Angon dai ya bayyana cewa saɓani ne kawai irin na ma'aurata ya faru, wanda kuma ziga irin na 'yan uwan nata har ya kai ta sun je kotu, to amma fa bayan ya ambata ya sake tan bayan da suka yi masa dole, daga ƙarshe dai ya janye yana kuma neman ya dawo da matarsa ɗakinta. To amma fa sai dai daga bisani uwar gida ta bayyana cewa duk zaman da ake ashe da 'yar uwarta mace suke zaune. Wakiliyar Musadiya Abdullahi Yusuf tana da ci gaban labarin.
Magidancin ya ɗaukaka ƙaran ne inda ya ce sanda ya saki matarsa an tilasta masa ne gami da yi masa dole, shi ya sanya ma ya yi mata saki ɗaya, amma ko kafin ta kammala idda ya nemi ya dawo da ita. A nan aka fara tsallen kuturwa a Tsidau. Awwalu Musa mai shekaru 40 a duniya ya ce irin ƙaunar da yake yi wa matar tasa ne ya sanya ya yi mata saki ɗaya jal, amma saka ido na mutanen da ya zarga da sakin ma tilasta masa suka yi da ta kai ga ya iya ambatar sakin. Awwalu ya ce tsananin ƙaunar da yake wa Hawwa'u ba zai iya rayuwa babu ita ba, wannan ya sanya ko kafin ta gama idda ya je biko, amma abin mamaki soyayyar da ke tsakanin su, ya ga kuma hakan na da alaka da waɗanda ya kira tun gabanin su yi aure ma a 'yan uwanta ba sa ƙaunarsa, su ne ke neman hure mata kunne su raba shi da masoyiyar tasa. Sai dai Musa ya zargi Hawwa'u da yi masa ɗan hali akan wasu kayayyakinsa masu darajar gaske gabanin su rabu dutse a hannun riga, inda ya ce da plasma da silinda ta gas, kettle da kofunan shan shayi. Sai dai Musa ya ƙara da cewar dukka waɗannan ba za su ci gaba da damunsa ba matuƙar za ta dawo gidansa. Daga ƙarshe kuma ya jaddada cewar ba zai bar wannan abin ya wuce haka ba, don kuwa yana ƙaunar Hauwa'u har yanzu. Sai dai Hauwa ta ce ta ɗebe kayan ne saboda tana bin sa bashin naira 31,500, wanda ko yanzu ya biya ta kuɗinta za ta dawo masa da kayansa.
To Allah ya kyauta. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai rahotanni suka bayyana yadda masu garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Matazu can a jihar Katsina suka sace tsohon daraktan yaɗa labarai na rundunar sojan Najeriya, Major General Rabe Abubakar, shi da matarsa a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa cikin garin Katsina. Wani al'amari da ya ƙara jefa razani da tsoro a zukatan mutane da dama, musamman ma dai ganin yadda masu garkuwa da mutanen a kulli yaumin fuka-fukansu ke ƙara girma wajen hankoran dafe manya. Tun dai a wancan mako da ya gabata har zuwa yau ɗin nan rundunar sojin ta Najeriya bata ce komai ba akan kamun da 'yan bindiga suka yi wa wannan babban jami'i nata mai ritaya, Major General Rabe Abubakar. Sai dai ga mutane irin su Arma Yawo a Gwada, shugaban 'yan sintiri na arewacin ƙasar nan a jihar Zamfara, ya bayyana cewa dama dai tunka tunka tintin irin shawarwarin da suke bayarwa na yadda za a kawo ƙarshen lamarin da aka yi shakulatin ɓangaro da su, gashi a hankali matsalolin na ci gaba da cin manya.
Wato abin da yake faruwa dai kawai shine shi ainihin direban nashi su kasa sun halbi direban nashi, sai suka ɗauke shi, shi kuma da shi da matar shi, sai suka je suka ba direban kuɗi, suka ce mishi ga wannan kuɗin a goya shi a mashin a kai shi asibiti domin ya nemi lafiya, ba za su iya zuwa da shi ba. Saboda haka wannan abun an shayin shi, an sha ko kwanakin baya kasa an ɗauki wani general a Tsiga, wanda wani general a Tsiga. Saboda haka wannan al'amari da yake faruwa musamman a jihar Katsina da kuma Zamfara da Kebbi da Sokoto da Niger da Kaduna ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Mun sha gaya wa mutane cewa wannan al'amari ba wai kai tsaye laifin jami'an tsaro ba ne. Ya kamata mutane su gane in har laifin jami'an tsaro ne, me zai sa a ɗauki ɗan sanda, me zai sa a ɗauki soja? Sojojin da aka ɗauka, an ɗauki general, an ɗauki captain, an ɗauki lieutenant colonel, jami'an 'yan sanda, an ɗauki wanda yake matsayin DPO ma an tura shi zai service, an ɗauke shi. So kaga abun ya kamata a ce mutane sun tsaya sun yi karatun ta natsu, ba wai da abu ya faru a ɗoro alhaki a ɗora ma jami'an tsaro ba. Kuma yanzu ina gaya maka, yanzu haka wannan jami'an tsaron sojoji su ne za su iya yin mai yiwuwa wajen ganin cewa sun biya kuɗin fansa domin a dawo da wannan bawan Allah da aka ɗauke.
Wannan yake nuna ba wata hanya kenan da shi wannan general zai daga iyalansa sai an biya kuɗin fansa?
Shi kidnapping ka san kala-kala ne. Akwai random kidnapping, akwai professional kidnapping. To random kidnapping shine wanda za a zo a tara hanya a yi harbi kan mai uwa da wabi, duk wanda aka samu, ko mace ko namiji, a zo a kwashi mutanen da ba a yi target ɗinsu ba. Amma shi wannan professional kidnapping ne aka yi domin cewa sun san yana zuwa, sun san cewa a kalan mota kaza yake. Saboda haka da suka zo suka ga direban yayi attempted din ba zai tsaya ba, shine suka harbi direban. Nan zaka gane cewa lalle lalle sun san cewa motar da yake ciki kenan. Da suka zo suka ɗauke shi, kuma suna ɗaukar shi ba su ƙara ɗaukar wani a hanyar ba, ba su ƙara tara wani ba, su ƙara harbin wani ba, suka wuce da shi daji. To gaskiyan magana kenan, idan ana so wannan mutumin a dawo da shi cikin ƙoshin lafiya, to kuɗi suke buƙata, dole ne a biya su kuɗin fansa. Idan an biya su kuɗin fansa, sannan daga baya duk wani mataki da ya kamata a ɗauka a ɗauka.
Al'amuran na tsallakawa kan manya-manyan jami'an tsaro, musamman ma irin su wannan Major General. Wannan yake nuna kamar an zo gabar da waɗannan 'yan bindiga suna nema su kan kan da gwamnati kenan?
Wato abin da muka yi ta kira ga gwamnati kenan, gwamnati ta buɗe wani sashe, wata cibiya ta sayan bayanan sirri zuwa ga 'yan ƙasa. Wato 'yan ƙasa za su riƙa bata bayanan sirri cewa ga abubuwan da yake faruwa, situation report kenan. Ta ware shi personal, ba wai na ce babu, a cire a ce cibiya ce mai zaman kanta ta sayan bayanan sirri a gurin 'yan ƙasa. To tun da an rasa wannan, su kuma 'yan ta'adda yanzu su suke amfani da wannan ransom, kuɗin fansa kenan da suke karɓa, suke sayan bayanan sirri da su, suke sayan makamai da su, suke sayan babura, wato da su suke sayan duk wani abu da zai taimake su wajen gudanar da ta'addancin su. Saboda haka ka sani, wannan jami'in soja, tsohon ritayar jami'in soja, tun kafin ya bi hanyar Katsina suna da bayanan sirrin cewa ga kalan motarsa, ga lambar motarsa, kuma su kaza ne a cikin mota, kuma ba sa da escort, ba sa da kaza. Kuma wannan hanyar, ina gaya maka, da close ta, an rufe ta, ba a bin ta in mutum ba da escort yake ba ko makamantansu, sai dai in mutum ya yi shahada ya kundume zai bi hanyar nan. Saboda haka suna da reporting, shine dalilin da yasa yana zuwa dama sun san shine suka harba direban kuma suka ɗauke shi da shi da matar suka tafi da su. Saboda haka gurin su ya cika. Saboda haka wallahi tallahi ina mai tabbatar maka, Galadanci, idan an ce wannan 'yan ta'addan jami'an tsaro an ba su oda su gama da su a sati ɗaya, sai aka ce an jami'an tsaro iya na 'yan sanda ko sojoji an ba su dama, an ba su full confidence, aka ce su shiga daji inda wani daban ɗan ta'adda yake ba a son ganin shi, an yarda su karkaɗe su. Wallahi tallahi ina mai tabbatar maka, Galadanci, 24 hours ma kai ka da ina maganar sati, 24 hours yayi yawa. Kai mu ɗin nan fa, mu ɗin nan in gwamnati ta ce ta yarda ta amince mu je mu karkaɗe 'yan ta'addan nan gabaki ɗaya, wallahi ina gaya maka za mu gama da su da izinin Allah.
Arma ya gwada kenan. To sai dai daga bisani wasu majiyoyi daban-daban a wanni 26 da faruwar wannan lamari, wata majiya mai tushe ta tabbatarwa da filin ƙwaryar ƙira cewar wani matashin mai garkuwa da mutane a yankin na Matazu a jihar ta Katsina mai suna Kacalla Muhammadu ta wani saƙon murya ya tabbatar da cewa Mejo General Rabe Abubakar yana hannunsu. Sai dai wani al'amari da rundunar 'yan sanda ta jihar ta Katsina har ma dai da rundunar sojin da ke jihar ta Katsina har ya zuwa yanzu dai ba su ce komai akan al'amarin ba.
Yanzu kuwa bari mu leƙa unguwar Rimin Kebe Fako, yadda ƙungiyar nan da ke taimakawa jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen tsageru a cikin unguwanni har ma da basu bayanan sirri ta jihar Kano, wato Searchwell and Community Development, suka samu nasarar kama wani matashi mai suna Baza. Al'ummar unguwar dai ta Fako sun bayyana cewa wannan matashi Baza ya dame su ainin, musamman ma da yadda ba a fi makonni 2 ba suka miƙa shi ga 'yan sanda bayan da ya saru wata tsohuwa, amma abin takaici sai gashi ya sake dawowa unguwar yana neman hallaka mutane. Sai dai a lokacin ne fusatattun al'ummar unguwar suka ɗebo itatuwa, to sai dai cikin ikon Allah jami'an na Satchwell suka samu nasarar karɓe shi tare kuma da miƙa shin ga 'yan sanda.
Sunana Muhammad Sani. Wani yaro ne wai ana ce mai Baza, ya zo duk ya buwaye mu. Kwanakin baya akwai wani dan fada da ya hada ya je ya saru wani a zango. Aka kama shi kuma bacin an kai sati 2 kawai muka ga ya fito. Yau ma ya zo ya hada rigimar daba a nan Rimin Ke layin Fako. Ya zo ya zagaya ana kallon bal, ya je ya zagaya ya falle wa wani wuka wai ya bashi waya. Ba haka bai sare shi.
Sabida sun kai shi bai fi sati 2 bai fito daga bursin ne suka fusata suka ce tunda an kasa ɗaukan hukunci to su da su ki doka a hannunsu.
To kamar kes ɗin baya akan me aka kai shi?
Akan satar waya ne, ya cire wuka ya saru wani suka ƙwace masa waya.
Kuma kuka ce bai daɗe ba ya fito.
Eh, bai fi sati 2 bai fito. An kai shi wajen 'yan sanda har bursin ma ya je, amma duka sati bai fi 2 bai gashi ya fito ya dawo ya ci gaba da damun mutane.
Detective Nazifin Malam mai magana da yawun ƙungiyar ya bayyana cewar dama dai wannan matashi sun daɗe suna bibiyarsa, yanzu kuma tun da ya zo hannu za su tabbata ya girba abin da ya shuka.
Sakamakon baza mutane da yake da wuka da adda, ya baza mutane, ya haddasa rigima, ya haddasa faɗan daba, ya sassari mutane, hisa ake kiransa da Baza, wanda cikakken sunansa ma gaskiya ya ɓata. Gaskiya an yi tataɓarza wajen kama shi, sai mutum uku ne dai Allah ya ɗora wa dai aka same su, amma lalle an yi tataɓarza saboda ba daban Allah ya kawo muna kusa ba, tsakani da Allah mutane da an riga an kashe shi, ko ba kashe shi bane ba abin takaici ba, a'a gidan da ya shiga, saboda ai gidan mutane ya shiga, gidan wata tsohuwa ya shiga.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai unguwar Zangon Rimi duka dai a yankin karamar hukumar ta Nasarawa a nan Kano, yadda al'ummar unguwar gaba ɗayan su kwata suke godiya ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bisa ɗaukin gaggawar da suka ce sun kawo musu a wancan mako da ya gabata a lokacin da wasu gungun 'yan daba suka afka unguwar. Al'ummar unguwar dai sun bayyana cewa a wancan mako ana jajiberin sallah waɗannan tsageru suka afko unguwar tare da hana su rawar gaban hantsi, wani al'amari da a ƙarshe da yawan su ma sai unguwar suka bari baki ɗaya. To sai dai a cewar shugaban kwamitin tsaro na yankin DSP Sani Usaini Kyarma mai ritaya ya bayyana cewa cikin ikon Allah da kuma haɗin kai da taimakon da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba su, cikin ƙanƙanin lokaci aka kauda waɗancan tsageru.
To alhamdulillahi, abin da ya faru rigimar faɗan daba ce tsakanin yaran Kuyet nan na bakin rami da nan 'yan Zangon Rimi. Bayan an taso daga sallar Idi a rigimar ta ɓarke a junansu, sakamakon haka suka shigo unguwa suna kan mai uwa da wabi. Ganin wannan abu da ya faru muka garzaya wajen kwamishinan 'yan sanda, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba muka kai kokenmu domin a kawo mana ɗauki, dan ba ma so a ɗau doka a hannu. Daga nan kwa kwamishinan 'yan sanda ya umarci jami'an 'yan sanda jagorancin DC operation da kuma area commander na metro da kuma DPO na zango, ya jagoranci DPO Gwagwarwa, Dakata, Kwana Hudu da sauran 'yan vigilant, aka yi ƙoƙari aka takule wannan abu. Muna yi wa kwamishinan 'yan sanda godiya, muna yi wa shi kansa DC operation da sauran jami'an tsaro da suka taimaka da masu unguwanni da kuma shugabannin vigilant godiya bisa ɗaukin da aka kawo mana. Kwanan mu 2 muna cikin wannan matsala, amma sakamakon ɗaukin da mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya kawo, Allah ya saka mata da alheri, yanzu unguwa ta zauna lafiya, kowa yana harkokinsa, kowa yana harkokinsa na yau da kullum. Alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiyarmu ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da shi kansa mai girma a jami'in hurɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi ƙoƙari wajen taimakawa da ƙoƙarin turo waɗannan jami'an 'yan sanda da aka yi mana wannan ƙoƙari. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara tsare su, Allah ya zauna mana da jihar Kano lafiya, ya zauna mana da unguwarmu lafiya. A roƙon da nake so na yi wa ga rundunar 'yan sandan jihar Kano, ina roƙon mai girma kwamishinan 'yan sanda da ya taimaka a ƙara mana man fawa da kuma mota ta patrol domin a sauƙaƙa 'yan sandan nan, saboda Zango Division ba su da motan patrol, mota guda ɗaya ce.
Yayin da a nasa ɓangaren Malam Bilyamin Muhammad Abubakar da ke zama mai unguwar ta Zangon Rimi, shi ma dai ya yi godiya kan abin da ya kira tallafin gaggawan da rundunar 'yan sandan ta Kano ta bawa yankin, suna da yaƙinin waɗannan tsageru ba za su ƙara tasiri ba.
Wanda alhamdulillahi ya kuma amshi kokenmu, don haka muka zo mu miƙa godiyarmu ƙarƙashin jagorancinsa da kuma mai girma DPO na Zango da area commander na Metro, shi wannan DPO na Zango, DPO na Dakata, DPO Kwana Huɗu da DPO na Gwagwarwa, wanda sun zo su ma sun marawa wannan DPO na Zango baya wajen kwantar da wannan tarzoma. Don haka muna miƙa godiya a gare su.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye ƙara faruwar hakan a nan gaba. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Sadiya Abdullahi Yusuf, sai kuma Hafsatu Ahmad Ɗandago da kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.